Abu na farko, ita wannan ƙungiya mai suna Jaji New Media Zamfara State, an kafa ta ne a bisa jagorancin waɗannan matasa domin duba da la'akari da His Excellency Dr. Aminu Sani Jaji. A yanzu ga matakin da muke, ba Ƙauran Namoda Birnin Magaji kaɗai yake wakilta ba, yana wakiltar jihar Zamfara gaba ɗaya, wanda muke fata, muke addu'a dare da rana domin ya kasance gwamnan jihar Zamfara 2027 da ikon Allah. Duba da haka, muka yi nazari da tunani na ganin uwayen gidanmu da suke cikin wannan ƙungiya kuma suke tare da shi His Excellency, muka ga cewa mu wace irin gudunmuwa za mu iya kawowa a cikin wannan tafiya don ganin mun buɗa wannan tafiya ta His Excellency Aminu Sani Jaji. Shi samu ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, muka buɗe wannan ƙungiya ta Jaji New Media domin ba da namu gudunmuwa na ganin cewa a His Excellency mun yaɗa manufofinsa na alkhairi da waɗanda ya yi tun yana tsohon ciyaman, tun yana a ciyaman party, har ya zama tsohon ɗan majalisa, har yake yanzu current ɗan majalisa na Ƙauran Namoda Birnin Magaji, da kuma yanzu da yake ɗan takarar gwamna a wannan jiha tamu ta Zamfara. Duba da a girman shi, muka ga cewa ƙungiya guda ba za ta yi kaɗai ba, domin yanzu ƙarfin Aminu Sani Jaji ya kai in ƙungiya ta kai 10 yana iya ɗaukata. Shi yasa muka ga yiwuwar kafa wannan ƙungiya. Sannan abu na gaba, mun kafa wannan ƙungiya ba dan mu ce za mu yi gogayya da ita uwar ƙungiya ta Jasmu ba. A'a, mun kafa ta ne domin riƙa masu, mu ƙara aiki domin yaɗa manufa. Har gobe a yannanmu ne, su ne na farko, kuma za mu ci gaba da biyayya zuwa gare su tare da haɗa kanmu da a kawunan mu baki ɗaya don ganin cewa mun kawo ci gaba. Ba za mu yi ƙoƙarin tarwatsa kanmu ba ko kuma mu yi ƙoƙarin cewa za mu wuce su, da izinin Allah. Sannan jawabi na gaba, ko in ce na ƙarshe, a mai girma Honorable Nasir, ko in ce malamin Allah Nasir Alaramma, wannan ƙungiya kai ne ubanta, kai ne jigonta, kai ne jagoranta. Duk inda kuka aza mu, a nan za mu bi. Ba za mu kauce ma umarninku ba, ba za mu kauce ma tsarinku ba. Dukkan inda muka yi kuskure, in Allah yadda, idan kuka ce mu gyara ko mu bari, za mu bari. Ba yabo ba, duka waɗanda annan wurin yare ne masu biyayya, masu mutunci ga uwayen gidansu. Kuma in Allah yadda, wannan ƙungiya ba za ta ba ku kunya ba, kuma da izinin Allah za a waye gari wannan ƙungiya insha Allah za a yi alfahari da ita, tare da in Allah ya da ƙaddamar da bikin kai His Excellency Dr. Aminu Sani Jaji cikin Government House 2027 da ikon Allah.
A tabbas ni ina da masaniya ga wannan sabon ƙungiya tun kusan wata ɗaya shi shugabanta ya kira ni. To tunanina, kamar yadda ya kira ne ya gaya mun duka, ya kira coordinatoci na kowace local government ya gaya musu. Sai jiya da muka haɗu yake cewa gaskiya bai samu lokaci ba shi dama dai haka ba. To kamar da mai magana ya yi magana, da Allah muna roƙon cewa ko ya bayan wannan taro ku yi ƙoƙari duka ku haɗu da coordinating committee chairman na kowace local government, domin ita tafiya idan aka ce tafiyar Honorable Aminu Sani Jaji ce, to ina son in gaya muku duk wanda kuka gani ciki, insha Allah to shirye yake har ko shi ba da lokacin shi, duk wani abu wanda yake ba da goyon baya kan shi. Bayan haka, ina mai matuƙar farin ciki sosai ganin yanda waɗannan matasa suka zauna suka yi tunani domin su ƙirƙiro wannan a media organization wanda zai ƙara ba da ƙarfin gwiwa ga Jasmo organization wadda already tana in existence. A ita tafiyar siyasa har koyo shi ba ta cika, kullum jama'a ake so. So wannan tunani naku da kuka yi yayi daidai. A Bayan haka, ina zan yi wanda ma in kira ga matasa kamar yadda kuke wurin nan. Gaskiya ku sani, idan inda aka dosa tafiya ta siyasa, to ta matasa ce. To alhamdulillahi, Allah ya riga ya albarkace mu a wannan gida. Tafiya Honorable Aminu Sanin Jaji, kowa ya sani yanda yake ba matasa a haɗin kai wanda ya shahi neman musu makaranta, ba su tallafin makaranta, neman musu aiki, to da dai sauran ire-iren wannan taimako. To ta haka ya zama wajibi gare ku matasa ku ainihin yada manufofinsa na alheri ga jama'a zuwa ga jama'a Zamfara State baki ɗaya, wanda in Allah ya so wannan zai mana sanadi da jagoranci na Ubangiji, comes 2027, in Allah ya so, Honorable Aminu Sani Jaji zai shiga mahasan in Allah ya so. A ƙarshe, ina mai godiya ga damar da aka bani na in ce wani abu. Ubangiji Allah shi albarkaci wannan ƙungiya taku, kuma idan kuka ga wasu gobe za su yi irin wannan, to ku buɗa, ku ba su dama su ma su yi. Allah ya mana jagoranci, Allah ya taimaka mana, Allah ya mana tsawon rayuwa ta lafiya, ya kai mu beyond 2027 in Allah ya so, kuma ya gwada mana Honorable Aminu Sani Jaji ya zama gwamnan jihar Zamfara in Allah ya so.
Wata tafiya ce wadda take da wata kala da wata sigar tallata wannan mu'amala, tallata wannan haja, wanda already duk wanda ya take cikin jihar Zamfara ya sani hajar mu mai sauƙin tallace, hajar mu mai sauƙin tallace, ba ta da matsala ko da misƙala zarratin. Duk inda ka tafi zaka tallata Honorable Dr. Aminu Sani Jaji, to za a yi maka maraba, za a tare ka, za a yi maka shinhiɗa huska har ta tabarma. So babban abin da ke son mu ja hankali ko mu tsayo akan shi shine aƙida da amana. Wa'annan abubuwa guda biyu su ne abubuwan da suke tafiya da siyasar gidan Honorable Dr. Aminu Sani Jaji. Aƙidan nan mu sa ta cikin zuciyarmu cewa muna Jaji ne bisa aƙida. Muna Jaji ne ba don tunanin mu samu wani abu ba, ba don tunanin a raba abun sallah ko abun azumi ko abun mai a bamu ba. A'a, mu yi ta bisa aƙida. A bamu mu yi, ba a bamu ba muna yi, mu kuma jawo wasu. Kamar yadda mai gidanmu ya faɗa, Honorable Waziri ya faɗi cewa siyasa abin take so a buɗa. So tabbas an buɗa, don mu yanzu mun ga sabbin huskoki a cikin wannan mu'amala. Daga cikin abun da ke son kuma in ƙara ɗora ku akai shine mu'amala ta siyasa gidan Honorable Dr. Aminu Sani Jaji tana da tsari na structures, ma'ana mutane waɗanda suka yi composing a mataki na jiha, mataki na ƙananan hukumomi, mataki na mazaɓu, har mataki na ruhuna idan Allah ya baku iko. Mutum 27 su ne muke da su a mataki na jiha. Mutum 27 su ne muke da su a mataki na ƙananan hukumomi 14. Mutum 27 su ne muke da su a mataki na mazaɓu 147 faɗin jihar Zamfara. So idan ka lissafa ko ɗan ƙaramin lissafi kai yau a mazaɓu da muke da su 147, sannan in kuna iya ƙetarawa kamar yadda nace zuwa runhuna, runhuna 3,520 da muke da su faɗin jihar Zamfara na zaɓe, babu inda aƙida da siyasa Honorable Dr. Aminu Sani Jaji bata kai ba. So yana da kyau mu yi tsaye a bisa wannan aƙida kuma mu yi tsaye bisa wannan tsari da structure ɗin. Duk abin da kuka gani ana ta yi da wani soki burutsu da me da ake yi akan Honorable Dr. Aminu Sani Jaji, wanga tsarin ne ake kallo. Yau Jaji na da tsari irin na jam'iyya gida 10 a cikin jihar Zamfara. To ta ya za a yi ko ba a soki Honorable Dr. Aminu Sani Jaji ba? So duk kuma inda za a soke shi, zaka isko wani ɗan Jaji yana wurin. Mun sha ƙalubale, an yi faɗi tashi, an yi ta gwagwarmaya, mun haɗi sun haɗi a lokacin da aka shiga dambarwar cewa an kori shugaban jam'iyya na APC, sai abun ya dawo cikin gida, mu kuma a zo a yaƙe mu. To yaƙi mu duk lokacin da za a yaƙe mu, to tabbas za a isko mu bisa daga mu kuma mun shirya. Yaƙi ba mu ko fara shi ba, za mu fara yaƙi. 2027 ba gudu ba ja da baya, mu yi tsaye akan yayata da kuma sanar da manufanmu, aƙidanmu, jajiyanmu, amananmu, jajiyanmu, amananmu. Mu yi tsaye kan haka, mu yi tsaye bisa ga turba ta gaskiya ta amana. Jaji shine jam'iyyarmu kuma shine aƙidanmu. Inda Jaji yake nan muke, inda babu Jaji ba mu wurin. Ina godiya ga wannan dama da aka bani in wakilci a sauran duka ƙungiyoyin da muke da su a cikin gidan Honorable Dr. Aminu Sani Jaji, kamar yadda mai gabatar ya gabatar, suna Nasiru Garba Nablash, shugaban ƙungiyar Jaji Vanguard. Allah shi mun jagoranci kuma Allah ya albarkaci wannan tafiya.
Ya albarkaci wannan mu'amala. Assalamu alaikum.
A fannin media, wannan kungiya, kamar yadda aka faɗi, ta zama halattatta, kuma ya ba da shawarwari na cewa duk rubutun da za a yi, a yi shi bisa ga daidai kuma bisa ga gaskiya. Duk wani abun da zai kawo tikas ko ƙaharu ko wasu miyagun maganganu, muna kira ga waɗannan ƙungiya mai albarka da aka ƙaddamar, kada haka ɗin ta faru. Amma a fage namu na siyasa, mun sani cewa duk wannan tambihin da muka yi, idan ƙaddarar Allah ta sa, ina kira ga shi comrade wanda a shugaban Jaji New Media tare da sakataren shi da coordinatoci na local government da aka ba takarda a wannan guri, idan ƙaddarar Allah ta sa wani ɗan mace na wani ɓangare ya soki His Excellency Aminu Sanin Jaji, ko wane ne, kada ku ji shakka, kuma ya mai da martani daidai bisa ga maganar nan da ya yi. We are in support of you game da wannan magana, domin muna mai tabbatar maku tambihin da aka yi maku na cewa ku kada ku taba, kada ku taba Aminu Sani Jaji. Ba ruwa ne da kowa in ba harka addini ne ba, sai nema da Allah ya wajabta mai. Nema ne yake da gwamna, kuma Allah ya umarci cewa bawa yana iya nema. So saboda haka, duk kaddarar Allah ta sa wani ya taba wanda ba daidai ba, kamar yadda faɗi, to kuma ya mai da martani adequately kamar yadda ya yi wannan. Wannan ina mai tabbatar muku shi zai sa martabar ku da kuma mutuncin ku, ya sa mu ba da courage gare ku, mu gane cewa lalle Jaji New Media tana aikin ta kamar yadda ya dace. Da wannan, duk da lokacin sallah yana matsowa, zan takaita in ƙara kaddamar da waɗannan mutanen da aka umarce ni in kaddamar. Aiki daga yau ranar Juma'a 5 ga watan 7, aikin ku ya kan kama, kuma za ku ci gaba da shi kamar yadda aka umarce ku ga insha Allah. Secondly, a madadin shugaban Jaji Coordinated Committee na Gusau Local Government, kuma shugabanmu na Coordinating Committee na 14 Local Government, Alhaji Bala Brazil, da muke da shi, muke tare da shi a wannan wuri, a madadin shi tare da shi yayanmu kuma uba Alhaji Abdullahi Gurbin Kore, da shi wazirin Anka, da sauran coordinated committee da whole 14 local government da waɗanda ba su samu zuwa ba, a madadin su, bisa ga wannan ƙoƙari da kuka yi, mun gani kuma mun yi witnesses. Insha Allah za ku zo za ku anshi ₦200,000 domin ku ci gaba da gudanar da wannan al'amari na Jaji ba dare ba rana. Kuma duk necessary support wanda ya tashi, advisably, either in hand or in cash, we are ever ready, insha Allah, mu yi assisting na Jaji New Media don gudanar da wannan al'amari kafin 2027, in Allah ya samu na da rai da lahiya. Kuma takara ta Aminu Sanin Jaji, ina mai tabbatar maku ba gudu ba ja da baya. Duk wasu da kuka jin suna wani shedanci ko wasu maganganu na banza, to that's why ku muka ƙara courage naku na cewa to kun mai da martani daidai abun nan da aka ce. Jaji dan jam'iyyar APC ne, wanda duk annan ne jam'iyyar APC ya kai, kuma shi an mutum na farko da ya hito takarar gwamna. Kuma har yanzu maganar da aka yi, ba dan takarar gwamna a APC wanda ya nuna a 2027 in ba His Excellency Aminu Sani Jaji ba. Kuma shi za a tsayawa, kuma shi zai yi, kuma shi zai cin gwamna, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Da yake lokaci ya ƙure na sallar Juma'a, kusan dukkan abin da za a faɗi wannan wuri, wanda suka gabata da bayanai sun faɗi, alal aƙalla mun amfana da abubuwan da suka faɗi. A rugurguje, abu na farko, ina miƙa godiya ta musamman matsayina na uban wannan ƙungiya ta Jaji New Media Zamfara State. Sannan bisa jajircewar waɗannan matasa 'yan gwagwarmaya tun farkon assasa wannan ƙungiya, gaskiya sun nuna cewa suna da biyayya, suna tarbiyya, kuma ba za su yi abu ƙashin kansu ba sai tare da shawarar magabata. Tabbacin Allah ya sani, sun sani, kuma akwai abubuwa da dama waɗanda suka zo da su ɗin, kuma na ba su shawara domin su tuntuɓi magabata a ƙananan hukumi daban-daban da ma matakin jiha ɗin, kuma aka gyara abun. Yana ɗaya daga cikin abun da ya sa wannan lamari ya samu cikakken nasara a yau lokacin ƙaddamar da shugabanni na jiha da na ƙananan hukumomi na wannan ƙungiya ta Jaji New Media. Dan kira na gare ku nan da shawara, Kamin mu samu lokacin da za mu zanna ni da ku in ƙara fayyace maku zare da abawa na manuhohi na jagoranmu, gwamnanmu da izinin Allah a 2027, His Excellency Honorable Aminu Sani Jaji. Abinda ake so ga mutum, ko ɗan midiya ko wanda ba ɗan midiya ba, riko da gaskiya. Gaskiya ba ta canzawa duk inda aka shiga, duk inda aka je, duk tudun da aka hau, duk kwanan da aka gangara, ita gaskiya tana nan, sunanta gaskiya. His Excellency Honorable Aminu Sani Jaji, ga aiki na ɗan midiya, rubutun da za ka yi zuwa ga Honorable Aminu Sani Jaji bai da wahala, bai buƙatar ma sai ka lalabo bayani, in dai ba wasu bayanai ba na daban. Ga sunan ga hili kullun la ta'addun, ba su lissahuwa abubuwan da za ku lura. A lokacin da wasu magauta suka zo da wasu abubuwa na hasada da hiƙidu zuwa ga Honorable Jaji, shi ko yana can ya shagaltu da raya ɗakuna na Ubangiji, masallatai, makarantu. Su kuma suna can an basu da hasada su da sharroransu da ƙarayyakinsu. To don haka wanda a haka shi baya buƙatar wani dogon tawili wajen tallatawa ko rubuta abin da ya yi na alkhairi. Sannan gidan Jajiya ba irin gidan da aka ba da abu 10 ne ba a ce ku rubuta 100. Komi ƙasa yake ga hili, ga gaskiya da gaskiya, ba cikin ɗakuna ba, ba cikin rehenu ba, ga hili abubuwan suke na Jajiya insha Allahu. Dukkan abin da za ku rubutawa wanda ya shahi tafiyar wani Aminu Sani Jaji